Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School a cikin darasin English. A wannan darasi ɗin za mu ci gaba da darasin da muka fara na conversation tsakanin Asik da kuma Ayo. Wannan zai zama kashi na huɗu. A wannan darasi ɗin dai burinmu da kuma buƙatarmu shine ka fahimci yadda ake musayan kalamai tsakanin mutane biyu. Wala Allah za ka tsinci kanka a matsayin mutum ɗaya daga cikin waɗannan mutane masu tattaunawa. Daga nan za ka samu damar ko kuma za ka samu a sauƙin ansa tambaya ko ka samu sauƙin yin tambaya idan kai ne a matsayin wanda za ka yi tambaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye. Tambaya ko kuma in ce wanda ya fara magana shine Ayo, ya ce, "Hey Asik," ma'ana ya ne Asik? Sai ya ce, "Have you finished the book?" Ma'ana shin ka gama littafin? Me ake nufi a nan shine shin ka gama a karanta littafin? Have you finished the book you were reading? Shin ka gama littafin da kake karantawa? Sai ce, "Hi Ayo, yes," ƙwarai kuwa. Ma'ana idan ka ce mutum yes, zai ce eh. Wani lokacin idan ka ce kana so ka fassara yes, ya fi daɗi da ka fassara shi a matsayin ƙwarai kuwa. Kamar misali an tambaye ka shin ka zo? Za ka ce na'am na zo, ya fi da ka ce wani abun da ya kama da eh na zo. To ya ce yes, ƙwarai kuwa, ko kuma eh, I just finished it last night. Tabbas daren jiya na gama shi. So I just finished it, ma'ana yanzu yanzu na gama shi. Last night na nufin daren jiya. Wannan kalmar last night na nufin daren jiya. So I just finished it last night. Daren jiya na gama shi. Sai ce the ending was quite a surprise. The ending, ma'ana ƙarshen wannan labari ɗin kenan, was quite a surprise. Tabbas da abun mamaki. Surprise na nufin mamaki ko kuma mu ce bazata. So tabbas ce ƙarshen shine the ending was ya kasance quite ma'ana da misali da surprise, ma'ana bazata. Tabbas ya ƙare min da wani abun bazata. Shine ake nufi a nan kenan. Quite ɗin nan kalma ce da take nufin wurare daban-daban tana da ma'ana wanda wani lokaci ma'anar na nufin misali kamar ka ce ka nan nuna abu matakin misali yawan abu, kamar ka ce tabbas da. So ita shine aikin da anan na nufin tabbas da ko kuma lalle ya ba da wani abun mamaki. To sai ya ƙara da cewa what about you? Kai kuma yaya? Ko kuma ya ta ɓangaren ka, ko kuma ka ce to kai kuma yaya? To sai ce what are you reading these days? Menene kake karantawa? Ko ka ce these days ma'ana wannan kwanakin, ma'ana these ɗin na nufin waɗannan ba ɗaya ba kaɗai. So shi yasa za mu ce za mu fassara shi a matsayin waɗannan kwanakin, ma'ana kai me kake karantawa a waɗannan kwanakin, yake tambayan shi wannan wanda ya fara mishi tambayan farko. So idan muka duba wannan tattaunawa tsakanin mutane biyu na ya ƙunshi a jimloli doki fiye da jimlolin farko. In muka duba wannan a kusan in ce layi biyu har da wani kaɗan, duka a matsayin amsa da kuma tambaya. To bari mu je a shi kuma wancan da yake shi kuma wannan yanzu lokacin shi ne na amsa tambaya. Sai ya ce I am halfway through a mystery novel. Ma'ana ina rabin wani novel mai ɗauke da abun al'ajabi. Idan aka ce mystery ana nufin al'ajabi, ma'ana kamar labari ne ko kuma ce labarin wani tatsuniya ne wanda ke ɗauke da abubuwan al'ajabi, irin wasu abubuwa a ce maka a'a wannan dodo, wannan waye-waye, to irin su ne ake gaya musu mysteries. Abu ne wanda suka zama suna da abubuwan al'ajabi daga a cikinsu. To yana karanta labari ne mai ɗauke da ababen al'ajabi. So yanzu shi yana rabin karanta wannan littafi ɗin. To sai aka ce it is been really ya ce it is been really gripping so far. Tabbas a yanzu nan grip ana nufin kamawa, damƙewa.
So idan muka ce "It is really gripping so far," zaka ce kamar misali, kai, a yanzu nan da ɗaukar hankali yake shi wannan littafin kenan, ma'ana yana jan hankali a nan ake ƙoƙarin a ce kenan. So ko kuma yana, to bar shi da yana jan hankali, kar mu zo mai fassarar da kuma zai zo kawo ruɗani. Sai aka ce speaking of surprises, magana akan speaking of surprises, magana akan bazata. Shin ma'ana yana so ya kawo mishi wani magana ne, sai a ce yanzu bari ma maganar bazata. Shin sai ce, "Have you heard about the new exhibition at the museum?" Shin ka ji sabon wannan baje koli da za a yi a museum? Idan aka ce "Have you heard?" ana nufin shin ko ka ji. So idan kana so ka tambayi mutum shi ko shin ko ka ji, za ka tambaye shi "Have you heard?" Shin ko ka ji? Hear shine asalin kalmar haka, shine ji. So idan muka ƙara d, muna nufin heard a matsayin ji amma a lokacin da ya wuce. So idan sun tambaye ka shin ka ji, ma'ana shin ka gama ji kenan, ma'ana ka ji wani abu a lokacin da ya wuce a baya, za ka min amfani ne da heard ɗin nan. Idan ko kana so ka nuna abun a gaban, za ka ce hear ba tare da sai ka sa wannan ba sai ka ce heard ba. So yanzu yana so tambaye shi akan abun da ya wuce, shine ke tambayar shi akan shin ka ji akan new exhibition, ma'ana sabon baje kolin da ake yi a museum. Idan aka ce exhibition, ana nufin irin wani lokaci ne zaka ga mutane sun zo da kayayyakin da suka, misali waɗanda suke harkan zane ko wani harka da take zuwa ta ƙunshi ilimi ko kuma wani misali wani baiwa, har a zo a nuna mutane, mutane su gani a wuraren ajiye kayayyakin tarihi, inda wani lokaci za a riƙa sassayan waɗannan kayayyaki. So zan fassara maka shi a baje koli da a taƙaice. So zaka ce, "Have you heard about the new exhibition?" Shin ko ka ji akan wani baje koli ko kuma nuna, misali a je nuna wani abu ne wa mutane. So ko ka ji nuna kayayyakin tarihi da aka yi a museum, ko kuma ka ji akan sabon nuna kayan tarihin da za a yi a museum? Museum ana nufin gidan aje kayayyakin tarihi. So sai an sige ce mishi, "No, I have not." Shine I haven't. Za ka iya cewa I haven't a matsayin I have not. So in za ka iya ka ce I haven't, in kuma ba za ka iya ba ka ce I have not. Kamar misali mun baka assignment akan ka karanta mana wannan, sai ka zo ka ji bakin ka bare iya baka I haven't ba. So za ka ce mana I have not a matsayin ka karanta shi, babu damuwa. So sai ce I haven't. What is about? Ma'ana what is it about? Ma'ana ban ji ba, amma menene ake magana a kai, ko kuma shi ɗin na menene, ko kuma me, gaya min wani abu a kansa mana. Shi ne kenan anan. To sai Ayo ke ce mishi, Ayo ce masa, "It is focused." An yi abun ya mai da hankali ne. Idan aka ce focus, na nufin mai da hankali, ma'ana tattara wani abu akan wani abu guda. So idan muka ce an tattara misali wani abu, misali in muka ce an tattara ne kaɗai sai muka yi magana a nan, ko kuma in ce in zan fassara maka wannan kalma kamar da ta fito a cikin wannan jimla ɗin, na nufin abun ya mai da hankali ne. Sai aka ce on akan ancient, ko in ce ancient civilization, ma'ana misali ancient civilization na nufin ci gaban da aka samu a zamanan da. Misali da ana zaman jahiliya, sai aka zo aka fara gane, misali aka fara samun wasu dabarbarun da. Yawa, bari mu ɗauke shi a matsayin dabarbarun da. So ya mai da hankali ne akan ilimi da kuma kimiyya da dabarbaru da suke kasance na da. So shine ancient civilization. Sai aka ce ancient, kamar da muka karanta a tarihi da muka yi a short story, muka ce abun da ya kasance na da, ma'ana na kakanni kakanni kakannin kakanni. So sai ce they have got some fascinating artifact. Sun samo wani abun al'ajabi na artifact. Idan aka ce artifact, ana nufin Wasu irin misali abubuwa na da, misali irin gine-ginen da da aka yi, kamar irin gini na tukane, ko wani irin gini na gumaka, ko wasu irin abubuwan da ke nuna ƙwarewa ta ɓangaren gine-gine da zane-zane na da, su ne artifact. So fascinating na nufin mai tsoratarwa. So wani lokaci ana amfani da fascinating ana nufin mai firgitarwa ko kuma ana nufin mai ban mamaki. So a nan za mu fassara shi a mai ban mamaki, ma'ana they have got, ma'ana sun samo some fascinating artifact, ma'ana sun samo wasu, in ce, abubuwa waɗanda suke masu ban al'ajabi da ban mamaki, and interactive display, da kuma wasu abubuwa da ke ɗaukan hankali. So display na nufin nunawa. So interactive mai ɗaukan misali mutane, mai ɗaukan hankali. So interactive display ma'ana display, ma'ana abu, mu ce kayan ƙyale-ƙyale masu ɗaukan hankali. Shine yake cewa "I thought it might be something you would enjoy." Ma'ana wannan ina ganin fa abu ne wanda kai da kanka zaka ji daɗin ganin su. Enjoy mun fassara shi a baya, muka ce yana nufin jin daɗi. So sai ce "I thought it might", zai iya kasancewa fa, ko kuma ya yi tunanin, shine I thought, na yi ina tunanin, it might be, zai zama, something, wani abu, you would enjoy, ma'ana abun da za ka ji daɗinsa. Kamar yadda muka ce jin daɗin abu ɗin zai zama jin daɗin kaga wani abu ko kana yin wani abu. So wannan enjoy ɗin ta samu gurbi a nan. Sai a sige ce masa "That sound amazing." Tabbas haka abun yana nan da abun mamaki. Tabbas hakan da abun mamaki. I have always been interested in ancient history. Lalle ni fa kullum damuwa na, ko kuma kullum ni ina da son in ga abubuwan da suka kasance, ko kuma shi kullum ya damu da abubuwan da suka kasance na da, ma'ana ancient history, ma'ana abubuwan zamanin da, shi yana son su dama asali. Ma'ana da aka gaya mishi haka sai ce kai, abun da abun mamaki, ni fa kullum, haba, ni fa ai ba yau ne na fara son abubuwan da suka kasance na tarihin da ba. Sai ce "We would definitely check." Tabbas za mu bincika wannan abun. We will definitely check it out together. Tabbas za mu je mu ziyarci wannan abun tare. Check ana nufin bincikawa. Check it out ma'ana za mu je mu gansu, together, tare da kai kenan. Sai Ayo ce masa "Absolutely." Tabbas, ko kuma ɗungurungum, ko kuma ka ce ƙwarai kuwa, shine absolutely. In ka ce absolutely na nufin ƙwarai kuwa ko kuma gabaki ɗaya. To amma anan za mu fassara shi a matsayin ƙwarai kuwa. Sai ce "How about this weekend?" To ya kake ganin wannan weekend ɗin? How about you da muka ce ɗazu, ya kai kuma? To amma yanzu muka ce "How about this weekend?" To ya kake ganin wannan weekend ɗin za mu fassara shi da shi. Sai ya ce "We can grab lunch." Ya ce "We can grab lunch afterwards and discuss the exhibit." Ma'ana za mu iya cin abinci bayan nan, sai kuma mu ci gaba da magana akan wannan exhibition ɗin. Shine ake ƙoƙarin faɗa a nan. Ma'ana mukan iya zuwa bayan nan sai muna tattaunawa akan wannan exhibition ɗin, ko kuma mu ce muna tattaunawa akan wannan baje koli da za a yi, ko kuma wannan nune-nune da za a yi na kayayyakin tarihin nan. To sai ce masa, a suke ce masa, ya ce "That works for me." Hakan zai mun, ma'ana that works for me, wannan zai mun aiki, ma'ana hakan zai mun aiki. So in za mu fassara hakan zai mun aiki yadda za mu fahimta da kyau, sai mu ce gaskiya hakan ya mun, ma'ana hakan ya yi mun. Sai ce "Let meet." Bari mu haɗu. Let meet, let us kenan, shine let ɗin nan. Let us meet at the museum. Bari mu haɗu a museum entrance, ma'ana mashiga shine entrance. So museum entrance shine mashigan museum. Sai muka ce "Let meet at the museum entrance around 10 a.m." Bari mu haɗu a wannan mashigan museum ɗin daidai ko kuma yayin ko kuma lokacin ko kuma kamannin, su ne around kenan, ma'ana ka ce kamannin ko kuma irin ƙarfe 10 na safiya shine AM.
So around ɗin nan shine kamannin ƙarfe 10 na safiya, ko kuma yayin ƙarfe 10 na safiya, ko kuma irin ƙarfe 10 na safiya. Kan mu haɗu irin ƙarfe 9 ko irin ƙarfe 7. So za ka iya cewa around ɗin nan a maimakon cewa irin ɗin nan, kamar yadda ya fito a matsayin ko kuma in ce a cikin jimlar nan. So Ayo, ko kuma ce Ayo ya ce perfect, da kyau, ko kuma hakan yayi, ko kuma babu magana, yayi shine perfect. Ko kuma irin in ya maka magana sai ka ce yayi. Kawai misali a ce yanzu kawai abin da za mu yi a yanzu mu je kawai mu same shi, sai ka ce yayi ko kuma yayi daidai. To shine wannan perfect ɗin. In aka maka magana sai ka ga maganan ta zo daidai da abin da kake nufi ko kuma kake niyya, kawai za ka ce kai ma perfect, sai ka shiru. Sai kuma ka ƙara da cewa looking forward, sai ya ƙara da cewa shi looking forward to it. So yana jiran hakan, fassarar kenan. Looking kallo, forward zuwa ga ko kuma ta abun da ake so a hanga. So looking forward to it, ma'ana ina jiran hakan ta faru. Sai Asig ya ce mishi me too, ai ni ma haka Ayo. Sai ce see you then. To sai na ganka. See you then yana nufin sai na ganka. Idan kana so ka ce mutum to sai na ganka, za ka ce masa see you then. In ban manta ba, a baya mun yi bayani akan see you soon, sai an jima. Yanzu kuma mun samu see you then, sai na ganka. To wannan dai shine a taƙaice abun da ko tattaunawar ta gudana tsakanin su mutanen nan biyu. Fatan ka fahimta. Mu dai kullum fatarmu shine ka iya abun da ake da buƙata ka iya daga cikin wannan darussa ɗin, wanda zai sa ka ji sauƙin koyon Turanci. Idan ka fahimta ɗin kuma ka gane ɗin, zan baka assignment ko kuma za mu ƙarƙare da assignment. Assignment ɗin shine za ka bi wannan duka ka yi rubutu, ka rubuta wannan tattaunawar ta gudana tsakanin su mutane biyun nan kuma ka karanta. In ka karanta ka ga ya kai matakin da za ka iya bin shi ba tare da matsala ba, ba tare da yin sauri ko yin shi a hankali ba, sai ka yi voice recording ɗin ka tura mana ga wanda muke yin a karatu su ta WhatsApp kenan. So fatan ka fahimta kuma ka gane. To daga ƙarshe, a matsayinka na wanda ya fahimci wannan ko kuma in ka ƙaru da wani abu a cikin wannan darasi ɗin, za ka iya ba mu gudunmawa ta musamman ta yin liking, sharing da kuma commenting. Koko ka yi subscribing idan ba ka yi subscribing ɗin ba. Hakan ba ƙaramin gudunmawa zai ba mu ba, kuma hakan zai sa ko kuma zai ƙara mana a ƙwarin gwiwa ta yadda za ka iya samun darussanmu ko da yaushe ba tare da sai ka yi